Ka zama ba ƙauye abu, ko ba haka bane? Ka je ka samu irin dabinon da ajuwa wanda wasu mai shuka da hannun shi, an gane, wanda aka ce in ka ci ƙwara bakwai, in dai kalan shi ne wannan ɗin, to ba za a yi maka sihiri ba a 24 hours ya kama. In ma ka ƙara ci da daddare har ka waye gari, ba a iya sihiri ya kama ka. Shi sa dabinon yake da tsada da daraja, ajuwa, ajuwar Madina. Kun gane? Ashe Allah ta'ala ya ce ka yi wa'azi ga Ummul Qura, uwar alƙaryu, uwar birane, ita ce Makkatul Mukarrama. Duk duniya babu gida mai daraja wanda ya kai wannan ɗaki da kuke gani, Ka'aba. Ya girmi duk wani gini a tarihi, babu wani gini da ya girme shi. Ko da Makka ta zo, ko da sauran Mansur ma ya zo da kakannin kakanninsu, sun samu ginin auren ba. Tun lokacin Annabi Ibrahim akwai gini. Annabi Ibrahim ko da ya samu gini, mala'iku ne suka fara suka gina ɗakin. Kun gane? Annabi Ibrahim shi ba da kanshi da ya zo, an yi ruwan tufana, ɗakin ya ruguje, ya zo ya ƙara assasa foundation ɗin Ka'aba. Har Allah ta'ala ya ce: "Wa iz yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-baiti wa Ibrahim wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a." Ko ali eh innaka antas samiul du'a. Ko cewa ya Allah, ni maji daɗinka ne, Khalilur Rahman Annabi Ibrahim. Abinda ake ce ma hulla shine ya fi mahabba, ya fi mawadda. Mawadda soyayya ne, mahabba ma soyayya ne, amma hulla soyayya ce wacce ba irin ta duk duniya. Shine Allah ta'ala ya ce shi Annabi Ibrahim to baji daɗinsa ne, soyayyar da yake masa ta kai matsayin hulla, khalilinsa. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kun gane? So Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Annabi Ismail, kakan manzo Allah ke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna daga foundation Ka'aba suna ginawa. Allah ya ce su tada ita su gina. Ibrahim yana gini, Annabi Ismail na kawo ainihin duwar watsun da ake hada ana ginawa. Aikin Allah ne, suna gina ɗakin da ya fi kowane ɗaki daraja a duniya, amma aiki suke yi kuma suna addu'a, suna cewa: "Rabbana taqabbal minna." To dai Allah ka karɓa mana, kai mai ji ne kuma mai karɓa addu'a. Wannan ya nuna mana duk irin yadda muka ga muna aiki, kar mu ruɗu da aikinmu, mu yi addu'a. Ga wanda suke aikin da ya fi komai daraja, Allah ya sa su, kuma wannan bai sa suka ji cewa ai an gama an karɓa ba, sai da suka kankan da kai suka bi dawa da addu'a. Ya kamata mu ma Ramadan din mu kullum ka kai azumi, kai addu'a, Allah ya sa azumin nan karɓaɓɓe ne. Haka ake buƙata. Allah ya ce: "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yi wa'azi, ka yi gargaɗi ga garin Makka." Ana yi ma gida, ana yi ma gari wa'azi ne? Ai Makka aka ce, me ake nufi kenan? Mutanen. Ka yi wa mutanen garin Makka wa'azi da wannan Alƙur'ani da aka saukar maka. Ba ita kadai ba, wa man haulaha, da ainihin sauran garuruwa, ƙauyukan da suke gewayen Makka, kamar irin su Ta'ifa ko Ta'if, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je lokacin da Quraisha suka kore shi, ya je Ta'if kuma suwa suka jefe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna jifansa, Allah ya turo wani mala'ika ƙwararre a harkar sarrafa dutse, ya ce: "Ga wannan dutsen, Allah ya turo ni, ban taɓa sauka ba sai yau. Yanzu in kana so za a ɗaga dutsen nan, za a darkake su, ko jinin su ba za a gani ba." Sai manzo sallama ya ce: "Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya ce: "A ƙyale su, Allah ka shiryar da mutanen nawa, ba su san ni ko waye ba, shi yasa." Kuma da Allah ta'ala ya tashi a cikin Yau in ka je a Ta'ifa, babu mutum kwara ɗaya wanda aka yi. Kakannin kakannin su ma su sun same su musulunci suke yi. Kaga addu'ar manzo Allah ta karɓa. Jifar da suka yi, manzon sallah ce ya yafe musu, a ƙyale su. So da ka kai ma wani karan za a yi ma wani abu, kawai ka kawai da kai ka yafe. Haka Allah ta'ala yake so. Kun gane? Ku yi ka yi wa'azi da shi Alƙur'ani ga garin Makka, mutanen da ke ciki da kuma mutanen da ke area ƙauyukan garin Makka. Wa tunzira yawmal jam'i la raiba fihi. Kuma a cikin wa'azin da za ka yi, ka yi gargaɗi wa mutane ga wani wuni, yawmal jam'i, ranar haɗuwa, ranar da za a haɗu millatun Adam, tun daga Annabi Adam har mutanen ƙarshe, za a haɗu a fili ɗaya, a wuri ɗaya. Ka ja mu mutane kunne akan bala'in wannan wuni. Kowa ya kamata ya dinga tuna wannan wuni, yawmal jam'i, ranar haɗuwa. La raiba fihi, ai la shakka, babu kwankwanto ko tantama akan aukuwa alkiyama za ta faru, wallahi za ta faru. In an zo a wannan wuni da za a tara mutane, abin da zai baka mamaki da tashin hankali, sai Allah ta'ala ya ce fariqun fil janna, za a ware wasu ɓangare haka, sai Allah ya ce daga nan zuwa nan duk 'yan aljanna ne. Wa fariqun fis sa'ir, nan ɓarayin da suke nan gaba ɗayan su duka 'yan wuta ne, suna cikin wuta sa'ira, babbakewa, wutar babbaka. Allah ka tsare mu. Shine a lokacin ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya fito da wasu manyan littattafai haka a hannun shi haka. Sahaba suka ce, ya Rasulullah, wannan wani irin littafi ne? Ya ce, kamar yadda kuka na muku haka, ina buga muku misali ne. Allah subhanahu wa ta'ala a gurinsa akwai wani littafi. Littafin da kuka gani a dama na, kamar yadda kuka gan shi haka, a gurin Allah subhanahu wa ta'ala akwai littafi wanda an rubuta bi asma'i ahlil jannati wa asma'i aba'ihim wa qaba'ilihim. Registration ne, akwai rijista, littafi da ake zuwa a yi registration a sama. Ƙaton rijista ne wannan da gani a hannun dama, inda ake rubutu in aljanna ake. Kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Illiyin, littafin aljanna a sama yake. Musulma ce to wannan littafi ne wanda a cikinsa akwai asma'u ahlil janna, sunayen 'yan aljanna. Ranar da mutum ya mutu, ana cire rai, za a yi rijista. Ɗayan biyu, ko a yi rijistar shi a sama ko a yi rijistar shi a ƙasa. Kalla inna kitabul fujjar lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum, wailun yawma idhil lil mukazzibin. Allah ya ce banu azaba ta tabbata a wannan ranar da ake registration akan waɗanda suka ƙaryata alƙiyama, suka ƙaryata Allah. Dan haka da kaga mutum ya mutu, abu na farko da ake fara yi, rai ake zarewa. Mala'ikan mutuwa shi ya san inda rai yake. In ya zo, rai zai tsorata ya watsa cikin jiki, sai a tattaro shi, a haɗo shi, ana matsewa har a cire shi. To in ya cire rai, rai baya ko sekon ɗaya a hannunsa shi mala'ikan mutuwa. Akwai mala'ikun da ake ba masu karɓar rai su kuma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in mutuwa ta zo ma ɗayanku, tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Akwai mala'iku 'yan sako waɗanda suke takewa mala'ika mutuwa, malakul mautu baya. Yana cire rai baya sekon a hannun shi zai mika musu. To su ne masu registration. Don haka a can littafin da ke wurin Allah don masu a rubuce, da an tafi da mutum, idan ɗan aljanna ne, ana yi sama da shi, za a buɗe ƙofofin sama a shige. In an zo sai a sa lambarsa, sai a rubuta sunansa, ya shiga littafin, an yi rijistar sa a ina? A sama, aljanna ke. Ɗan wuta kuwa ana cire rai aka mika, za ko mutum ɗan wuta ne, sai an fara gwada tafiya sama a gani. Dan su ma mala'iku ba su san cewa kai ɗan wuta ba ne.
Sai sun tafi wurin rijista. Idan suka yi sama, mala'ikun sama ta biyu sai su buɗe ƙofa sama ta farko. A buga, a yi, a yi, su ki buɗewa. Da kaga da sun ga an ki buɗe ƙofa, sai a hankali, an samu matsala. Kafin su samu a buɗe musu sai an sha wahala, sai a buɗe. Ana buɗewa, da sun shiga sama ta farkon nan, manzo Allah sallallahu ya ce sai mala'iku su dinga doɗe hancinsu, suna cewa ba su taɓa jin abu mai ɗoyi mai wari ba irin wannan. Wannan wani irin rai ne, wani irin rai khabisa, mummunan rai. Sai su gaya musu, sai a ambaci mutum da sunansa mafi muni wanda aka yi masa sunan duniya. Ka san akwai sunan gayu da sunan waye, amma manta da sunan mutum, sai a kira shi da sunan da ya fi kowane muni, ce ai wane kenan, dan wane, har ma ana ce masa kaza. Haka la yujawizu mala'un min mala'in min al mala'ika. Wasu ma ce ba za su zo su shuɗe wani gungun mala'iku ba face sai sun toshe hancinsu, sun yi tofin alatsi ne akan wannan ran. Haka za su je sama ta biyu, a ki buɗewa, sai an sha wahala. Idan suka je sama ta bakwai, sai su ce sam ba za su buɗe ba. Da haka sai a dawo da shi, sai a yi roundabout, a yi reverse, sai a koma ƙasa. Dama wuta tana ƙasa, sai a yi ƙasa da shi. In an je buɗewa ake yi kawai, ana zuwa sai a duba, sai a ga sunan shi. Ashe inda za a yi rijistarsa a cikin wani katon littafi ne na 'yan wuta, sai a rubuta shi. Da an gama rubuta shi, mutane na nan suna riƙe da gawa, an mata wanka, mutane na ta ihu, mutane na ta bayani, suna ta surutunsu. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Shi yasa manzo sallama ya ce in dan mutum ya mutu, su mutane suna tambayan yara nawa ya baro, gidaje nawa ya baro, a ina yake da wani asas na kuɗi. Ya ce wal mala'ika, su ko mala'iku suna tambaya me ya gabata, dan su za su je wurin rijista, zai sha ko ba zai sha ba. Allah ka samu tsallake. Shi ne wannan littafin. Sai musamman ya ce wannan littafi, haza kitabun min rabbil alamina, wannan littafi ne kuna ganin shi kamar littafi ne da yake wurin Allah a can sama. Bi asma'i ahlil janna, ana rubuta sunayen aljanna a cikinsa, wa asma'i aba'i, ko za a rubuta sunan mutum da babansa. Bal ma manzo Allah ya ce wa qaba'ilhim, har kabilan ka sai a rubuta. Za a ce wane dan wane Bahaushe, wane dan wane Berbe, wane dan wane Bafulatani, wane dan wane Kanuri, wane dan wane Balarabe, har da kabilan ka sai a rubuta da sunanka. Haka littafin zai fito. Sau da haka in an tsayo a ranar tashin alkiyama, za a yi ware ɗin da muke magana a nan yanzu, yawmal jam'i, ranar haɗuwa da za a zo a yi tawari, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Rijista ne, kira za a yi, ku yi nan, in ka ji sunanka bai fita ba a dama, an samu matsala. Allah ka sa mu fito in dama. Sannan sai ya ce kuma summa, sannan sai ga wani littafi, haza kitabu ahlin nari, wannan littafi ne, rijista ne da ake rubuta 'yan wuta, da asma'ihim, da sunayensu, wa asma'i abaihim, da sunayen iyayen da suka haife su. Ka san kowane mutum ranar tashin kiyama da sunan babansa za a kira sa. Ko da ɗan shege ne, Allah ya san wanda ya haife shi, da sunan babansa za a kira sa. Annabi Isa ne kadai za a kira shi da sunan baban shi, ce Isa ibn Maryam. Kun gane? Kowa za a kira shi da sunan baban shi, wa qaba'ilihim, da kuma kabilu, kowa da yaren shi, haka za a kira sunan mutum gam kana ji. Ka san filin kiyama yadda ka san in ka je Saudiya ko za ka ji baf nasu, ainihin loudspeaker nasu, ko ta ko da ɗan numfashi, in su da sai numfashi sai ka ji numfashin yana fita. To wannan misali ƙaramin misali ne. A ranar tashin alkiyama ko ina sifika ne, ko kalam ko ya kai sai an ji. Da haka in ana bayani a kanka, kowa na ganin ka, duk duniya kuma ana ji. Allah kada yi haka wallahi, kowa na ji duka duniya, sannan kuma ana ganin ka, ga ka a gaban sirkanka da matanka da yaranka da 'ya'yanka da mutane da aljannu da mala'iku. Shi yasa Allah ya ce wa tubala sarai ranar tonon asiri. Allah ka rufa mana asiri. Man Salama ya ce babu wani bawa La yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawmal qiyamah. Ba wanda zai rufa ma wani mutum asiri a nan gidan duniya face sai Allah ya rufa masa asiri a ranar tonon asiri, ranar alkiyama. Mun gane? Kamar misali, kun shiga wani guri za a yi wani ko buɗe baki, duka a ce manyan mutane ne. Da aka je wurin wannan buɗe bakin, wani Allah wanda ya gayyaci buɗe bakin akwai wani gwal da ya aje ko wasu daloli a ajiye. Da aka tashi, cikin manyan da suka zo buɗe baki, wani sai ya tashi da wannan dalolin. Lokacin da ya ɗauka, kuma akwai CCTV, da an ɗauka an gani. Daga kafin a fito daga ƙofar damar, irin ƙofar nan ce sai an danna ta fita. Shi already ya ɗan shiga ciki ya danna, kafin ku fita duk ya gani. So da ka dalolin da aka ɗauka da waye ya ga wane. Sai da ya bari to an fita an tafi, sai ya kira shi a waya, ya ce akwai sako da zan baka. Sau da haka yana zuwa sai ya ce masa abu kaza da kaza da kai kun bai da kamata ba, amma na kamar kana cikin buƙata ne, gashi bari in kara ma da wannan. Na yi shiru, ba wanda zan gaya mana. Kaga bai ce mai ya shiru, amma cewa da ya bari in kara ma da wannan ya nuna ya rufa masa wa wannan rufawa asiri da ya masa. Mansur ma ya ce ranar tashin alkiyama sai Allah ya rufa masa asiri, ranar da ake tonon asiri kuwa shi a ƙyale shi. Allah ta'ala ya ce masa zo, a ta'alamu zambu kaza. An ce Allah sai ya dafa kafaɗar ɗan adam wanda ake so a lulluɓe shi kenan. Sai Allah ya ce masa a ta'alamu zambu kaza. Ce eh, kai da kasa ka san ka aikata zunubi kaza? Na sani ya Allah. Da kaza ma? Eh ya Allah. Da kaza ma? Eh ya. Sai an gama tonon asirinsa, amma daga shi sai wa? Mansur ma ya ce sai ya tabbatar da cewa yau asirinsa ya tonu kuma wuta zai shiga. Sai Allah ya ce masa ka san ka taɓa rufa ma wani asiri? Shi ne je ka, duka zunubanka na yafe ma kuma na rufa ma asiri. Allah na cewa ka sai ce ya Allah, aya ko ta rawa na yi abu, na yi aikata abu kaza. Sai ya ƙara huɗu wani laifi, tun da ya ga rufa masa ya ƙara huɗu wani laifi. Ce ai yawa ranar kaza ma na aikata wani, ya Allah baka fado shi ba. Sai Allah ta'ala ya masa dariya. Kuna ganewa? In ba Allah ba wa iya haka? Sai a ce sakamakon rufa ma wani asiri da kai an yafe maka kuma an rufa maka asiri. Gurin nan da za a goge za a mai da shi ya zama lada. Allah kaɗai iya haka. Akwai al'ummar da Allah zai musu haka. Idan mutum asirinsa zai tonu, bai da abinci a gidansa, gashi ana ganin shi babban mutum, bai da abincin da zai ci, gidan haya yake, ana gab da za a kore sa. An ba shi notice ya kai so uku, ce in an dawo za a yaye min rufin, a watsi da kayansa, ya rasa inda zai sa kansa. Sai Allah ya sa ka ji labari, shi bai ma san ka sani ba. Lokaci guda ka je ka samu gidan da ya fi gidan da yake kyau. Da daddare ka zo kai mai sallama, ka zo da motoci, ka ce a kwashe kaya. Kawai ya gaya ka je ka sa shi cikin gidan, ka ga abincin da komai, ya ce ka ci gaba da rayuwa har tsawon shekara 5, har lokacin da ka samu abin da za ka yi magana. Kaga wannan rufa asiri da kai masa, Allah subhanahu wa ta'ala zai rufa maka asiri a ranar tashin alkiyama. Shi ne Mansur ma ya ce ba wanda zai rufa wa ɗan adam asiri face sai Allah ya rufa masa a ranar tashin alkiyama. Fariqun fil janna, wani ɓangare yan aljanna ne, wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangare kuma yan wuta ne, domin littafin su an rubuto su a ciki. Walau sha Allah, da mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala ya so, la ja'alahum ummatan wahida. Allah ya ce inda yana so da ya sa duk duniya babu kafiri ko ɗaya, duka za a zama musulmi da imani kan addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duka mutane su zama masu imani. Amma ina, jarabawa ne haka, ba haka Allah yake so ya tsara ba. Walakin sai dai yudkhilu fi man yasha'u fi rahmatihi. Allah yana shigarwa a cikin rahamarsa wanda ya so. Wanda ya so ne yake sawa a cikin rahamarsa. Rahamar Allah kala biyu ce wanda suka fi kowanne girma, mun ambace su a cikin tafsirin. Rahamar farko a nan duniya shine Allah ya sa ka zama musulmi. Wallahi shine rahama ta farko. Rahama ta biyu shine in kana musulmi ka mutu ya saka aljanna. Wannan su ne manyan rahamomi, domin Duk musulmin da ya mutu baya shirka da Allah, ba zai taɓa dawwama ba a gidan wuta. Kaga ya samu rahama ta garaɓasan musulunci. Rahama ta biyu, kana mutuwa da mun ba ma za ka je wutar ba, ka tafi aljanna. To shine Allah ta'ala ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah yana shigarwa a cikin rahamarsa wanda ya so. Allah ka sa mu cikin rahamarka. Wazalimuna, waɗanda kuma suka zalunci kansu, malahum min waliyyin, ba su da wani majibinci wanda zai tsaya musu akan al'amuransu, wala nasir, kuma ba wanda zai taimake su a ranar nan ta kiyama wacce kowa yake shiga cikin bala'i. Sai Allah ta'ala ce ne am ittakhazu.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Na'am.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Na'am.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Na'am.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه.
Na'am. Haka.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Na'am.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Na'am.
شرع.
يقول تعالى منكرا على المشركين في اتخاذهم آلهة من دون الله. Allah yana yin inkari ga mushrikai, ya ce akwai abun mamaki ga ɗan adam ya riƙe gunki a matsayin Allah, ga Allah da ya bashi oxygen ɗin da yake sha. Shi yasa shari'a ta Allah ce. Za ka kamar mutum zai gane, ba zai gane ba, sai wanda Allah ya so da rahamarsa. An ittakhazu min dunihi awliya, bal kenan a'a, sai dai su sun riki koma bayan Allah auliya, matsayin majibinta. Kaga ayar bayan ai Allah ya ce inna Allah huwal wali, Allah shine majibinci. Su kuma suka tashi sai ba su riƙe Allah ba, sai suka riki da Lata da Uzza, bi ma'ana gumaka. Gumakan nan su ne waɗanda suke ɗebe musu duk wasu damuwarsu, a haka suka kaddara. Fallahu, sai Allah ya ce to su sani shi Allah huwal waliyu, shi ne majibincin al'amuran kowa da kowa. Wa huwa yuhyil mauta, Allah ne ke rayar da matacce, shi kaɗai yake da wannan iko. Shi yasa rayarwa na Allah ne, kashewa ma na waye? Na Allah ne. Bayan da za a yi mutum ya mutu a yi raya shi ba Allah ba. Wa huwa yuhyil mauta, shi yake raya matattu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma akan dukkan komai mai iko ne. Allah yana da ikon lokacin da suka bijire musu masa, da su da gumakan duka Allah subhanahu wataala ya kashe su lokaci ɗaya kuma ya tayar da su. Akwai wanda yake mamaki, ya wuce kan wata alƙarya sai ce anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mauti. A ran sani fa wannan tunani, shi kadai ne yana matafi ya samu wasu al'umma Allah ya kashe su ya darkake su tsawon shekaru. Sai ce a ransa ba, sai ce ka yanzu wannan ya za a yi Allah ya tayar da su bayan sun zama kasusuwa kuma su dawo mutane? Yana cikin faɗin haka fa amata wallahu, kawai sai Allah ya kashe shi. Yana kan ɗan jakinsa ya dama dawo na fura da nono da zafinsu da ɗan jakinsa, nan take fa amata wallahu, Allah ya kashe shi. Kawai sai Allah ya to mala'ikar mutuwa ya cire rai, sai dai shekara 100 a wuri. Fa amata wallahu mi'ata amin summa ba'asa. Bayan shekara 100 kawai sai Allah ya tada shi, nonansa bai canza ba, A shekara 100 daurinsa bai canza. Kuna ganewa? Sai Allah subhanahu wata'ala bayan ya tayar da shi ya ce kalli jakinsa ya zama ƙasusuwa. Sai jakin ya ƙasusuwa suka haɗe a gaban idansa suka miƙe, ya yi kuka kamar yadda jaki ke. Ga abincinka, ya gan shi yana yin da ya sai Allah ya ce, to shekarar ka nawa yanzu da kan mutu? Sai ya ce yana ganin kamar ya yi 24 hours ne ko kuma awa 12. Sai Allah ta'ala ya ce, ina, ai ka mutu shekarar ka 100 a gurin nan yanzu. Don haka yanzu sai ya tabbatar da cewa eh, Allah na iya ya kashe ya raya, tunda an mai kai tsaye ya gani. Sai dai shekara 100 sannan Allah ya raya shi. Kuna ganewa? Don haka ala kulli shay'in, Allah subhanahu wata'ala akan dukkan komai kadiru, mai iko ne. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka samu saɓani a kansa a rayuwarku ta duniya, to kuna da mafita a kai. Fa hukumuhu ila Allah, ku koma ga Allah, za ku samu yadda hukuncin abin yake. Duk abin da kuka samu saɓani a kai, kuka rikice, kuka ruɗe, kuka rasa yadda za ku koma cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga mafita ga yadda ake yin abu. Zalikumullahu, wanda yake wannan aikin shine Allah. Rabbi, manzo sallama ya ce ubangiji na, alaihi tawakkaltu, ni dai a gare shi na dogara, ban dogara da Lata da Uzza ba. Kun gane? Wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nake mai da al'amura na. Ababe guda biyu ne suke haɗuwa. Akwai tawakkali, dogaro da Allah. A ranka kana ji cewa tun wani abu ba yanda za a iya kasancewa in ba Allah ya sa hannu a cikin. Kun gane? Shi ne tawakkali. Kana da zazzaɓi, zazzaɓin da ke damunka akwai ana ɗaukar tablet ka sha, to za ka sha maganin, Allah ya ce a sha magani, amma a ranka kana da yaƙinin abin da ke warkarwa shine wa Allah, shi ke sa tasiri a cikin magani ya yi amfani. Kaga dogaro ke. Sai unib kuma komawa ga Allah, ya zama duk abin da ka samu kunci da rikicewa ba wanda za ka kai kukanka a gurinsa in bawa ba, shi kaɗai ke yayi. Ɗan adam bai iya yayi maka damuwarka. Kun gane? In ka ga kaji wurin ɗan adam kana kai makoki, ba zai iya maka ba sai Allah ya so. Wa ma tasha'una illa in sha Allah. Ba za ku iya samun biyan buƙatar ku ba ko kuna so ku yi abu sai in Allah ya so. Shi yasa wani karan zaka ga a ranka ka tsara a Ramadan ɗin nan zaka ba wani kaza, za ka yi kaza, su kawuwa ne, su ƴaƴan bafanninka, su waye, duk ka tsara za ka yi. Amma saboda shi Allah ne misalin yau sai haram sai abu ya ki, saboda ba za ka iya kai abu sai Allah ba ya so. Wanda ba kai tsammanin ba ka bashi kuma sai ka gawa. Wa ma tasha'una ne illa in sha Allah. Wa makta, saboda haka ya ce fatirus samawati wal ard, Allah shine wanda ya kagi kirkirawa kenan, shine ibda fatir, wanda ya kirkiri halittar sammai bakwai, wal ard, ya kirkiri halittar ƙasa. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja. To Allah ya ce ya sanya ku ku zama namiji da mace a karan kanku, matanku na aure su zama irin ku. Wannan rahama ce ta Allah. Wallahi muna da dama Allah na faɗin wannan: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Nan kuma sai ya ce ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah ya ce daga cikin alamar da ke nuna akwai sa da rahama da yi a kanku, ya sanya matanku na aure su zama irin ku 'yan adam. Inda ya ga dama zai sa ɗan adam zai aure aljani, mutum namiji sai a ce dole macen aljana zai aure, shi kuma aljani a ce aure macen ɗan adam, ko kuma a ce mutane za su auri dabbobi ne.
Allah yana da ikon ya ga dama ya haka, sai ce ya yi muku ku auri mata irin ku ne don rahama gare ku. Dan in ba haka ba, dan adam zai shiga tashin hankali da fitina a rayuwa. Sai Allah ya tausaya mana, ya ce ya yi muna a wannan tsarin azwajan, shine ya zama namiji da mace. A tsarin duniya haka Allah yake so. Duk wani abu a duniya in ka ɗauko shi, namiji ne da mace. Ko wuta akwai positive, dole ka ce ne negative. In ka ce Rabi'u, dole ka ce Rabi'a. Idan ka ce rago, dole ka ce mai tinkiya. In ka ce bunsuru, dole ka ce akuya. In ka ce mai sa, dole ka ce sanuwa. Kun gane? Duk wani abu a duniya Allah ya ce akwai positive ɗin shi, akwai kuma negative. Shi yasa ko dabinai ko mangoro ko me da kuke gani, akwai mace, akwai namiji. Haka Allah ya tsara a halittar sama. Shi Allah ne ya so abin ya tafi aka bisa ga wannan tsari. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja, ku dinga zama namiji da mace. Wa min al'an'am, a cikin dabbobin ni'ima ma Allah ya yi su namiji da mace ne, wanda na ambata sunayen su a yanzu: raƙumi da raƙuma, rago da tinkiya, busuru da akuya, haka ma sa da sanuwa. Allah ne ya so abin ya zama haka. Inda ya ga dama sai ya kin sha. Sai Allah a cikin dabbobin ni'ima duka a yi su maza. Da haka idan aka yi musu maza gaba ɗaya, to sai kun nemi nama kun rasa, saboda ai ba a haihuwa ba tana a haihu. Kun gani? Dan haka hikima ce ta Allah subhanahu wataala ya yi tsarin duniya ta zama da namiji da mace. Akan haka, a wannan tsarin, yazra'ukum fihi, a bisa ga wannan tsarin Allah yake tsirar da ku. Dan adam tsirowa yake yi ko kuma shi haihuwar shi ake halicce shi? Wanne yake yi? Me yake tsirowa? Ciyayi ke tsiro, su suke tsirowa. Amma da Allah ya tashi sai amfani da kalmar tsirowa a kanmu gaba ɗaya, ya ce yazra'ukum fihi, Allah na tsirar da ku a bisa ga wannan tsari, ku dinga fitowa namiji da mace. Me yasa aka yi amfani da kalmar tsirowa, baya amfani da kalma na halitta ba, ya khluqukum fihi ba? Kun san dalili? Mu ma tsirowa ne muke yi. Shi tsirrai a cikin ƙasa, me yasa tsiro ya fito daga cikin ƙasa? Ku bani labari, me yasa tsiro ya fito? Ruwan sama shi ne dalili. Da ƙwayoyi ne ai, ƙwayan gero, ƙwayan shinkafa, ƙwayan masara, ƙwayan alkama a ƙasa. Abin da ya sa ya tsiro ruwa. Kai ma da ƙwaya ce, digon mani ƙwayoyi ne a cikinsa da aka ajiye shi a cikin mahaifa. Waja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Yace muka sa wannan ƙwayoyin a cikin wani guri na ajiya, mu muka ajiye ƙwayoyin halitta a cikin mahaifa, in ji Allah. Kuna ganewa? Faƙadarna, muka ɗiba masa lokacin da zai dinga canzawa ba tare da kuna leƙawa ba, kuna sake maka. In ya kwana 40 ya koma jini, in ya ƙara kwana 40 ya zama tsoka, in ya ƙara wasu kwana 40 a zo a fitar da halittu. Kun gane? Kenan asali ƙwayoyi ne, sai suka sha ruwa, don haka wannan ruwan ya sa sai suka tsira. To don haka shi yasa Allah ya amfani mu ma da ruwa ne muka fita, asalin mu ruwa ne. Shi yasa aka yi mana amfani da wannan kalma aka ce ya ku, Allah yana tsirar da ku a cikin cikunan mahaifanku, kuna cikin ainihin ne mahaifa ba tare da kun sani ba, a bisa ga namiji ko a haifi mace. Laisa ka mislihi shay'un, wanda ke wannan aikin ba wani abu a duniya da ya kama da shi, ko a cikin mulkinsa ko gudanarwarsa, ba abin da ya kama da Allah, babu. Amma at the same time sai Allah ya ce kuma wa huwa sami'ul basir. Ya ce ba abin da ya kama da shi, amma a lokaci guda kuma yana ji, sannan yana gani. Kenan ku gane, da gani da ji duka Allah yana ji yana gani. Mu ma muna ji muna gani, amma namu ba irin nawa ba, na Allah ba. Kaga mu ganin mu yana da limits. Idan muka kalli sama, ganin ba a tsayawa yake.
Ba ma iya hango al'arshin Allah ko saboda ganin mu bai da kaifi, akwai abin da ke tare shi. Amma ranar kiyama Allah zai cire labulen da ganin mu bai iya keta, muna hangen al'arshin Allah. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wa basaruka al-yawma hadid, inji Allah. Ranar tashin alkiyama tsinken ganin kan nan duk wata yana za a ƙara mai kaifi, kana hangen al'arshin Allah. Daga nan kana hangen inda za a taru ƙasar Falastinu, saboda fili ne fa yau ba ko tsinke babu a ƙasa ba, ba tudu, ba gini, ba rami, kawai flat ne abu haka. Daga Najeriya kana hangen inda za a taru a Falastinu. Daga nan za ka zuwa da gudu a ƙasa sai ka je Falastinu kuma tsirara. Kuma mala'iku kowace rai Allah ya ce ma'aha sa'iqun wa shahid. Akwai mala'ika ɗauke da bulala yana kada mutum yana kora shi, muje muje muje. An gane? So Allah yana ji yana gani, amma ba irin jina ba. Kaga namu gani da ji yana da limit. Idan mutum yanzu yana magana a bakin express ɗin can ba ma ji, muna da limit. Idan abu ya wuce express ɗin can ba za mu iya hangen shi ba, idan mu baya gani. Bal ma ganin ma da an kai shekara 40 sai ya fara komawa baya, sai an sa glass, sai an yi waye, an fara samun matsala ke. Muna gani ba? Amma ganin Allah da jinsa, Salma ya buga misalin shi, ya ce shi ne wanda allazi yubsiru dabiba namlatin sauda fi lailati zulama ala sakhratin zumala. Allah shi ne wanda yake jin tafiyar bakar tururuwa a cikin duhun dare akan bakin dutse. Kusan tururuwa, da tururuwa za ta shigo masallacin nan har ta fita, in dai baka ganta ba za ka ji ta shigo. Tururuwa ta shigo, sai wani ce kai ku saurara, ina jin tafiyar tururuwa a cikin masallacin nan. Da Allah ba za mu taru mu ce azumin nan yana jin shi ba? Ka baka isa ka ji ba. Jin mutu da na Allah yin dai ne ba iri dai ba ne. To shine aka ce Allah a can da yake sararin samaniyansa, jiya na siffanta mana inda Allah yake ko, aka ce yana jin tafiyar bakar tururuwa akan bakin dutse a cikin duhun dare, yana jin tafiyarta kuma yana ganin ta a lokacin da take tafiya. Kaga subhanahu wata'ala kenan gaskiya ne, wa huwa sami'u, mai ji ne, albasiru, yana gani, amma ba irin gani na ko ji na ba ko naka. Kun fahimta? Lahu maqalidu samawat wal ard, nasa ne mabudai na taska arziki, arzikin da ke sama da taskokin arziki da ke cikin ƙasa suna hannun Allah. Kenan arziki na waye? Yabsutu rizqa liman yasha. Allah da kansa ya ce yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Ba a taɓa ba, Allah a hukuncinsa bai ce kowa sai arziki ba. Babu wannan tsari a tsarin Allah. A tsarin Allah bai ce kowa ya zama talaka ba, domin babu hikima a ciki. Da Allah zai sa kowa ya zama mawadaci mai dukiya, to fitinar da za a yi fama da ita sai ta fi fitinar talauci da ake cikinsa. Saboda in kowa na da dukiya da komai, akwai kwashe masan gidanka, ainihin sokawo ba kowa ya iya, wa zai kwashe maka in ya cika? In kana ɓangaren doctor ne kai, gyara plumbing na harkar engineering baka iya ba, waye zai baka? Kun gane? Kenan dole wasu sai sun zama talakawa, dole wasu suna cikin zama masu wadata, kuma kowa sai amfani kowa. Haka Allah ya tsari. Kai mai wadata ba ka iya rayuwa in ba talaka, talaka ba zai iya rayuwa ba sai da mai. Kana buƙatar shi ya je ya maka aikace aikace, a gyara ai komai, ka biya shi. Shi abin nan da zaka ba shi shine amfani, kai kuma aikin da zai maka ne abin amfanuwarka. Kun gane?
Ashe arziki na Allah ne, yana shimfiɗa shi ga wanda ya ga dama, kuma shi ma jarabawa ne. Ana so a testing ɗinka ne a gani da arzikin da Allah zai baka za ka shiga aljanna ko ba za ka shiga ba. Wani Allah ya bashi arziki sai ya shiga aljanna, zai sai aljanna da kuɗinsa. Wani kuma in Allah ya bashi arziki sai ya sayi wuta da kuɗinsa. Allah ka tsare mu. Allah, sahabbai sun taɓa kan ƙarar mawadata masu kuɗi a cikin yan uwansu sahabbai a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wannan mutanen kullum muna sallah jam'i biyar tare da kai, tare da su azumi tare ake yi, karatun Qur'anin nan ma wasu su ma sun fi mu ƙoƙari, ga kuɗi ga ibada. Ba kowa ke samun haka ba. In an ka baka kuɗi sai ka ga kana ƙarancin ibada, ga ka ga ibada amma ba kuɗi, sai ka sha wahala ka samu abin buɗe baki. To duk wanda Allah ya haɗa mai biyun nan, to ba ƙaramin wato falala Allah ya maka ba, ya zama nurun ala nur. Suka ce kaga su yusalluna kama nusalli, da su muke sallah a sahun gaba, sannan kuma yasumuna kama nasum, da su muke azumi, kiyamun laili da su ake yi, sannan kuma sun muna fintinkau, da an ce a kawo taimako sai su cire min fuduli amwalin, dukiyar da Allah ya ba su. Daga nan sun muna tsara. Ya Rasulullah, ya za mu kawo musu don aljannar da suke so mu shiga ita muke so mu shiga. Sai ce ku je ku dinga subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ku ta yi, za ku kama su har ku ci. To tun da ilimi ne ana faɗin shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai gaban su za a fara. Aka faɗa a gaban su, da aka fara yi sai suka fi waɗanda ma aka suka kai koke yi. Kwana biyu ku suka gano cewa sun fi su fai wannan addu'o'in da wannan hailala da tasbihi, sai suka koma gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mun ƙara dawowa, mutanen nan fa gaskiya sun fi mu faɗin abin da muke faɗa, bayan da za a yi a sa musu doka. Sai ma ki tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. To ni ba yanzu an kai iya inda zan iya abin da zan muku iya muku kenan. Wannan falalar Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so. Da haka haka Allah ya so ya ba su dukiya, kuma da Allah ya taimake su yanzu suna amfani da ita wurin wa sayan aljannarsu. Da haka sai dai ku haƙuri. Ashe in ka ga mutum Allah ya ba shi dukiya ya tsaya yana wani abu ba wanda ya dace ba, abun tausayi ne wallahi, saboda ya yi asara ta duniya da ta lahira. Yabsutu rizqa liman yasha. Sai a gaba sai aka ce wa yaqdir. Wani kuma in Allah ya tashi wa yaqdir shi ne zai kuntata masa arzikinsa, Allah ya sa masa talauci sosai. Shi ma akwai hikima wallahi. Akwai mutumin da Allah ya sani a ilimin sa na gaibi, da za a yi shi mai kuɗi da har abada ba zai shiga aljanna ba. A ilimin Allah ya san haka, inda an yi shi da wadata to da an samu matsala, sai Allah ya bar shi da talaucin shi. Wanne fi mai alkhairi? Talaucin zai dinga sa yana zuwa masallaci ana sallah biyar da shi, ko ba haka ba? Da an yi shi mai kuɗi da maganar sallah ma babu, sai ya ga dama sai ya tafi wuta. Kaga akwai hikima a ciki. Wani kuma da kaga Allah ya bashi dukiya, wallahi Allah ya san shi in aka yi shi talaka to wuta kan ba abin da zai hana shiga wuta. Dan a tsarin Allah da ilimin Allah ya san shi ba zai iya haƙuri ba na jarabawar talauci, sai Allah ya bashi dukiya. Domin in ba a bashi ba to zai bi hanyar da zai yi duk yadda za a yi kuɗi sai ya yi. To daga wurin neman wannan kuɗi a ce masa ya kama jinjiri da ransa ya yanka shi, ya ɗigar da jininsa, ya tsotse shi, ya wata 7 a jere yana haka. Duk inda zai samu jinjirai duk wata sai ya yi haka. Kuɗi sai ya rasa yadda ya yi da su, kuɗi su zo kuma ya zama mai ɗan wuta, ko ba haka ba ne? Da haka hikimar Allah sai Allah ya bashi dukiyar dan a tsare shi daga shiga gidan ma gidan wuta. To duk wanda kaga Allah ya maka akwai hikima a ciki. Wani Allah na kuntata masa arzikinsa ya zama talaka dan ya zama yana samun sallolinsa guda biyar a cikin jami'i. Ba kwa mamaki za ka ga wani kuna sallah tare da shi salloli guda biyar a jami'i. Eh?
Baya rasa sallah. Daga lokacin da aka yi masa famsek, ina gaya maka, sai ku fara neman sa a sahun gaba, sai ka dinga ganin shi a sahun na uku. Ana nan ana nan, wata rana sai ka gani sallah babu shi. Wata rana ma kawai sai gan shi da Airtel ɗin shi ainihin sallah ya sa ofis, a nan yake yin azahar ɗinsa da la'asar. Saboda haka yanzu shi fa ayyuka sun yi mai yawa, ya fi ƙarfi ya dinga saukowa tare da ainihin jiniyo ɗinsa a ƙasa yana yin sallah, so ya yi gaba kawai. Kaga jarabawa da ta zo sai ta wuce haddawa hadda sallolinsa aka wuce gaba. Jarabawa ne. Don haka liman ya sha'u, wannan Allah yana yi ne ga wanda ya ga dama. Innahu, lalle shi Allah, bi kulli shay'in, akan dukkan komai, alimun, yana sani. Kar ka ce Allah wai bai san halin da kake ciki ba. Yanda ka ganka talaka, ya san halin da kake ciki. Yanda ka ganka da wadata, shi ya baka, yana sane. Babu wani hali da dan adam yake ciki face Allah ya san da shi, kuma ya san sanadiyyar da ya sa yi shi haka. Jarabawa ne kawai. Allah ya sa mu ci jarabawa. Kullum mu dinga addu'a muna roƙon Allah cewa Allah kaka jarabce mu da abin da ba za mu iya ɗauka. Jarabawa matsala ce Allah, kuma Allah ya yi wannan duniya gaba ɗayanta don jarabawa ne. Har ma kana iya tunawa tabarakal lazi bi yadihi mulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Na'am.
وهو العزيز الغفور.
Allah ta'ala ya ce albarka Allah ta yawaita, Allah ya ɗaukaka ya girmama, wanda ya halicce ku kuma sannan sai ya sanya almota wala hayata. Allah yana sane ya tsara rayuwa akan za a rayu za a mutu. Kusan dalili liyabluwakum, dan a dinga yi muku jarabawa ne. Da haka gidan duniya ake rayuwa, kuma a gidan duniya ake mutuwa. To duka Allah ya yi da rayuwa da mutuwa dan ya jarabawa ne. Yanzu muna cikin zana jarabawa ne. A duk wuni ka zana jarabawa an samu wani, wani ya samu excellence, wani ya zo ya yi fail ya faɗi. Haka ne jarabawa, kullum muna cikin jarabawa ne. Duk abin da kaga ya zo wurin ka jarabawa ne. Liyabluwakum, dan Allah ya jarabce ku ne ya gani ayyukum ahsanu amala, waye zai fi iya kyautata aiki. Ranar tashin kiyama sai a ba da result. Allah ya sa result din mu yayi kyau. Allah ta'ala ya ce ne
شرع لكم من الدين ما
Akwai tambaya ne? Karanta.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Na'am. Na'am.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Na'am.
الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Na'am.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Yaqulu ta'ala li hadhihi al-umma, Allah yana gaya ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta muku ainihin dokoki na addinin ku yadda za ku gudanar da bautar Allah ku, tsari na rayuwarku. Ma wasa bihi Nuha, irin yadda Allah ya yi wasiyarsa ga annabi Nuhu alaihi salam. Shi ma Allah subhanahu wata'ala ya turo masa da saƙon yadda mutanensa da shi za su gudanar da addini. Wallazi auhayna ilaika, Da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wasiyarsa zuwa ga Annabi Ibrahim. Wa Musa, Annabi Musa alaihi salam, shi ma Allah ya bashi littafi at-Taura. Wa Isa, Annabi Isa alaihi salam, Allah ta'ala ya bashi littafi, shine Injila. Duk abin da ke cikin littattafanmu, kutubun samawiya, littattafan da aka saukar daga sama, abin da ke ciki shine an aqimu dina, ku tsayar da addinin ku yadda Allah ya ce. Kuna ganewa? Wala ta tafarraqu fi, kar a dinga samun rabuwan kai, a rarrabu, kowa na bin san ra'ayinsa. Kar ku rarrabu akan addini, ku tsayi wanda Allah ya ce a yi addini, a yi haka, kowa ya ce san shi. Kuna ganewa? A yi abin da Allah da manzansa suka ce, sai a zauna lafiya. Kabura alal mushriki, Allah ta'ala ce ya Rasulallah, ai mushrikai al'amarin ya yi girma ne a kansu, mata da uhun ilaihi, abin da kake kiransu zuwa gare shi. Me manzo Allah ya kira su Abuja kansa? Ya kira su akan cewa wannan gumaka da suke gewaye da Ka'aba gaba ɗayansu ba alloli ba ne, Allah ƙwara ɗaya kuma yana sama. Sai suka ga abin ya yi girma, suka ce aji al'alata ilahan wahida, duk allolin nan namu, kar ka manta akwai allan da muna wanke shi da turare fiye da 100,000, turare wanda za a wanke shi a dubu ne fiye da 100,000, 500,000. Muna yanka musu, muna ba su madara, muna yi musu kaza. Duk wannan allolin ka ce kawai a koma bautan Allah ɗaya. Shine Allah ya ce kabura alal mushrikina, maganar da ka yi musu cewa Allah kwara ɗaya ne a koma gurinsa ya yi girma akan mushrikai. Mata da uhum ilayhi, kiran da kake musu a koma ga Allah. Shi yasa suka ce aj'al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce abun mamaki ne a ce wai duk duniya Allah ya zama ɗaya. Allah ya tsare mu da bata. Ilaihi, saboda haka Allahu yastafi ilaihi man yasha, Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ya shiryar da shi ya zama mutumin sai koma gare sa. Allah ka zaɓe mu. Wa yahdi ilaihi man yunib, kuma duk mutumin da yake yawan komawa ga Allah, duk al'amuransa Allah yake cikin tama, to Allah sai ya shiryar da kai hanya madaidaiciya a duniya da lahira. In dai komai al'amuranka Allah kake fawwala masu, to ko tsarin rayuwarka da duniya in ka shiga kunci Allah zai kama mafita, kuma zai shiryar da kai abin da zai kai ka ga gidan tsira, shi ne gidan aljanna. Wa ma tafarraqu, Qurayshawa ba su rarrabu ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai da ilimi ya zo musu a fili, suka gane cewa Lata da Uzza ƙarya ne. A fili suka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi gaskiya ne, Allah ɗaya ne. Amma a wannan lokacin suka fara samun rabuwan kai, suka rarraba. Illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sun sani. Me yasa suka ƙi bin manzo Allah? Allah ta'ala ce bagiyan bainahum, saboda zalunci, zalunci da ke tsakaninsu. Saboda suna ganin cewa ai su a gaban su aka haifiwa Annabi Muhammad, yanzu duk faɗa a jinsu zai dawo, ba su za su dinga faɗa a ji ba, sai abin da ya karanta ya bayani za a bi. Kaga girman kai ya shigo, kaga matsala ta faru. Na daga cikin abin da ya sa suka kibi, kun gane, bagiyan bainahum, zalunci da ke tsakaninsu. Walaula kalimatu sabaqat min rabbika, da ba dan Allah ta'ala ya riga ya faɗi wani zance, wata kalma ta gaskiya, Allah ya ce ba zai halakar da mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sama ya taɓa tsayawa a wani kiyamun laili da yayi, da ya fara tsayuwa tun bayan sallar isha'i har sai da aka ce masa alfijir fa ya taho. Kun gane, a cikin wannan kiyamun laili da yayi ya roki Allah wasu abubuwa, wasu Allah ya ce na baka, wasu Allah ya ce ba zan baka ba, na hana. Kuna ji? Musulma ya yi addu'a, a tsawon addu'a da ya aka ce wasu an baka, wasu kuma ba za a ba da ba. Wannan na nuna ba lalle ba ne duk addu'an da ka yi ta karɓu. Daga cikin addu'an da ya yi wanda aka ce masa an bashi, ya ce ya Allah, duk laifin da al'umma na za su, Allah kar ka halakar da su kamar yadda kai ma annabawan farko da al'ummarsu.
Sai wani sama Allah ya ce masa an karɓa maka. To shi ne nan kalmar ta zo cewa walaula kalmatun sabaqat min rabbika, da ba dan Allah ya riga ya ɗauki alƙawari cewa ba zai halakar da wannan al'ummar ba, da abubuwan da ake yi da tuni an manta da labarin. Kun gane? Cikin wanda Allah ta'ala ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine akwai wannan cewa ai Allah ya ce wala ta tafarraqu, ya ce ya Allah kar ku rarraba, ce ya Allah ka sanya al'umma ta dukkan su su zama abu ɗaya a dunkule ba za su rarraba ba. Sai manzo sallama Allah ya ce masa wannan ba zai samu ba. Wala yazaluna mukhtalifi, Allah ya ce ba za su gushe ba suna samun saɓani, illa man rahima rabbuka, sai wanda Allah ya sani. To Allah ya samu dace. Eh, kaga an bashi wani Allah an hana shi wani dan wata hikima da ke ciki. Da ba don haka ba da Allah ya halakar da mutane, amma sai Allah ya jinkirta ila ajalin musamma, har zuwa time ɗin da Allah ya sa ƙayyadadde wanda duniya za ta tashi, kowa sai ya zo da zunubinsa a gaban Allah, ai masa hukunci da ya dace da shi. Inda ba don haka ba la qudiya bainahum, da tuni Allah ya hukunci a tsakaninsu da an darkake su. Wa innal ladzina urisul kitab, waɗanda suka gaji littafi a bayan wucewarsu, kuna ganewa, min ba'dihim, bayan sun shuɗe, su Abu Jahl sun shuɗe, sun bar bayani ga 'ya'yayensu, su sun ɗauka abin da su Abu Jahl suke kai gaskiya ne. Lafi shakkin, sai suka bar 'ya'yansu a cikin shakka, suna ganin to wai abin da iyayenmu suke a kai ne gaskiya ko kuma abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Shi yasa za ka samu Allah ya ce za ka same su suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala asarihim muqtadun. Sai abin da muka samu kakanni da iyaye, muna nan abin da kakanni da iyaye suka faɗa, ba za mu kauce ba. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu ba za ku bar gargajiya ba, abin kakanni da iyaye. Allah ya ce ko da iyayen nasu la yaqiluna shay'an, ba su fahimtar komai na addini, ba sa kan shirya, sai ka ci gaba da yin gargajiya. Baka iyaye suna kan gargajiya, ba za ka bi su kan gargajiya ba, sai ka bi abin da Allah da manzon sa. Wannan ayoyi ne Allah da kansa ya faɗi haka. Kun gane ko? Saboda haka shi yasa sai suka bar su fi shakki, suna cikin tantama na shakka minhu game da shi alqur'ani, kuma murid shakka ta kwankwanto, gaskiya ne ko ba gaskiya ba. To shi kuma tsarin Allah shi ne ba a so kai shakka akan Qur'ani. Ba za ka ce kana ganin Qur'ani gaskiya ba ne kuma ka ce ko da yake ba gaskiya ba ne. Da ka zama haka to ba musulmi ba ne kai. Musulmi tun a farko farkon littafin mu Qur'ani, wace sura ce farko? Fatiha. A shafin farko, kana a shafin ɗin da Fatiha take, kana iya ka za ka ga Bakara ko? A cikin Allah ya fara gaya mana cewa fa shi musulmi shi ne wanda allazina yu'minuna ne bil ghaibi wa yuqimuna salata. Dan haka shi musulmi a gurinsa yana imani da gaibi, baya shakka a cikin Qur'ani. Duk abin da yau Allah ya fara, ko da gaibi ne, ana ganin mala'ika? Ba a ganin mala'iku ko? Ba a gani. To so da haka, amma mun yadda akwai wa mala'iku, to alama ne na imani, babu da shakka. Amma in ka fara shakka, kana tunanin cewa mala'ikun da ake cewa angels ɗin nan anya gaskiya ne ba, da kayi haka ka kare ta Qur'ani, tunda shi ya tabbatar cewa wa akwai su. Za ka yi uwa ana za mu kwana. Abin da muka faɗa na daidai daga Allah ne, na kuskure daga gare ni saboda ƙarancin ilimi da tuɓa-tuɓai na harshe. Allah da manzon sun baranta, Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Ga dai azumi kala ana ɗaya yanzu, kuma ma bayan ya raba har ya tsallaka, yau ana 13 ko? Yau ana 16. Muna fata Allah ya karɓa muna. Nan da sati 2 sallah ga mai rai. Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Malam, ka cike mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك.
وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
اللهم يسر لنا أمورنا في الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم فرج هم مهمومين.
آمين.
ونفس كرب المكروبين.
آمين.
واقض الدين عن المدينين.
آمين.
واشف مرضانا ومرضانا المسلمين.
آمين.
ربنا تقبل صيامنا.
آمين.
وصلاتنا.
آمين.
وركوعنا.
آمين.
وصدقاتنا.
آمين.
وتلاوتنا.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
ربنا تقبل منا. Allah ya karɓa mana. In mutum na da azumi, duk addu'ar da ya karɓa ce. In ji manzo Allah.